Musulmi ba kenan. Kenan wannan ba shi ke nuna sun yi musulmi ba, ko da ko musulmi wato suna saba alƙawali, sannan suna cin amana, sai dai yin hakan zunubi ne babba. Kenan ko da an ga musulmi wato suna cin amana, suna saba alƙawali, ba shi ke nuna a fifita kafiri a kansu ba, a ce kafirai sun yi musulmi yin kaza da kaza, har ma ana ganin kan sun yi su. A'a, ko yaya kafiri yake yana abubuwa na ƙwarai, bai kai kawai musulmi ba. Kuma duk lalacewar musulmi wato ya fi kafiri, duk yadda za a gan shi da miyagun ɗabi'u da halaye kenan. To shine ya ce bai halatta a fifita musulmi, wato a fifita kafiri akan musulmi har abada, ko da ko musulmin ne yana saɓon Allah, ana ganin shi na miyagun ayyuka, yana ci amana, yana saɓa alƙawali, yana ƙarya da sauransu. To shine ya ce amma yin hakan da musulmi suke yi, irin wannan miyagun ayyuka da suke bayyanawa, ya zamo ga su musulmi amma ba su riƙe amana, ba su cika alƙawali, ba su wato kyautata tsakaninsu, to ba shi ke nuna kuma a ce su ba musulmi ba ne ba ko kuma kafiri ya yi su. A wannan wani abu ne na sabo, na wato abin da suke na zunubi, Allah zai kama su da shi kenan idan ba su tuba ba. Amma kuma idan suka zama musulmi na gari, sun yarda kalmar shahada, sun iman da Allah, sun kaɗe ta Allah da bauta, kuma sun yi biyayya ga annabi, to fifikon su yana da yawa a bisa ga kafirai. Allah ya son su bisa ga wato kafirai kenan. To shine yake cewa ko da ko an ga musulmi suna wannan miyagun ayyuka, ba su cika alƙawari, ba sa a riƙon amana, to ba shi ke nuna a ce wai kafirai sun yi su ba. A'a, su kafirai suna nan a matsayinsu na kafirai duk yadda suka kasance kuwa. To sai yake cewa wato ko da suna saba alƙawari, suna cin amana, sai dai hakan zunubi ne babba. Ya kamata musulmi su kasance masu riƙo da addinin su na musulunci sau da ƙafa. Wato sannan kuma a bayan su riƙo da addinin su na musulunci sau da ƙafa, su riƙe alƙawali, su zama masu riƙo da alƙawali, kuma kada su ci amana, kada su zama masu cin amana, kada su zamo maƙaryata ko su zamo masu zalunci. Musulmi duk hana shi akan wannan. Duk musulmi wa duk musulunci ya hana aikata hakan, cin amana, saba alƙawali, ƙarya da sauransu. Musulunci duk ya hana wannan abubuwa. Amma yanzu da dama za ka ga musulmi suna irin wannan halayya da ɗabi'u da aka hana su. Amma galiban sai ka kafirai kuma suna da riƙon amana, suna cika alƙawali, suna da tausayi da sauran irin abubuwa da ake gani na halayya ta ɗabi'a ta ɗan adam kenan. To shine ya ce ya kamata musulmi su nisanta daga wanga miyagun halaye da Allah hana su, wadda suka sake ta yanzu ga ta kafirai suna riƙo da ita, ana ganin kawan ma wato musulmi wato kafiran sun yi su saboda abubuwan da suke bayyana a zahiri. To shine sai yake cewa kada su zama maƙaryata ko su zama azzalumai, su zama masu ci amana, wato addini ya hana akan wannan. Sai yake cewa wato akwai abubuwa da yawa da kafirai suke aikatawa na gari na ƙwarai, wanda asalin shi musulunci ne ya yi umarni da su, amma sai musulmi suka yi sakaci, wato suka yi watsi da su, sai kafirai suka yi riƙo da su wajen zamantakewa. Misali kamar adalci, kaga ana samun adalci a cikin kafirai. Mahi yawanci yanzu hatta ɓangaren milki zaka isko a ƙasashen kafirai an yi adalci a ɓangaren siyasa. Sai ka isko siyasar mata ƙasashen Hausa ko ƙasashen Afirka kawai dai ga ta nan sunan ana siyasa ne, amma galibi babu adalci. Mahi yawancin shugabanni ba su adalci a ga talakawansu. Amma yanzu ƙasashen arna sai ka isko shugaba da an hauda shi, duk abin da yake adalci zai kamanta kenan. To kaga wannan misali na farko ce, kamar ɓangaren adalci zaka isko ana samun adalci a cikin kafirai. To ka koga shi Allah ga ƙa'idar shi, ko da kafiri wato yayi aikata abu na ƙwarai, to Allah zai ɗore mishi mulkin shi. Ko kafiri ne aiki mulki, inda yana adalci, Allah zai ɗore mulkin shi saboda adalci da yake yana gaskiya. Kuma ko da musulmi ne, in ya zama mai zalunci baya gaskiya, sai Allah ya rusa mulkin shi. Don shi ɓangaren adalci babu zancen a fifita musulmi akan kafiri. Ko kafiri yayi gaskiya adalci, sai Allah ya ba shi ƙarfin mulki kuma ƙarfafa mulkin shi. Musulmi kuma ya azzalumi kuma bai adalci, sai Allah ya rusa mulkin shi. To amma dai kasancewar musulmi na musulmi, ya kamata a zan shi zai siffanta da wannan halayya, ba kafirai ba kenan. Shi ya kamata a gan shi da wannan hali da ɗabi'a ta ƙwarai. To shine ya ce akwai abubuwa da dama, kamar misali wannan adalci kin za a ganin shi kafirai da yawansu suna da adalci.
Tausayi, ana ganin su da tausayi, idan wani abu ya samu ƙasashe na matsaloli sukan taimaka musu.